أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ’yan uwa musulmi, bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki, mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahaliccin halitta duka, muna gode masa subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwansa da yardansa muka samu halartar wannan masallaci namu mai albarka, masallaci na ɗaya a wancan anguwa ta Nasarawo a cikin garin Jimeta, headquarter ta jihar Adamawa. Muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka akan wannan ni'ima da ya yi mana. Muna salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'a ga iyayenmu wanda su ne dalilin zuwanmu wannan duniya, da malamanmu waɗanda su ne dalilin gane addini, mu bauta wa Allah, mu tsira ranar tashin alkiyama. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta wa iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Manyan malamanmu waɗanda sun ba da gagarumar gudumawa wajen yaɗa addinin Musulunci da kare shi da kira zuwa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ba don su ba da wannan karatu da muke yi ma da bai samu ba, saboda yanda duniyar ta zama wata iri, amma sai Allah ya taimake su suka kafa mana wato gagarumar mafita da tirke mai ƙarfi yanda za mu riƙa mai da al'amuranmu wajen koyarwansu da fatawowi da fahimtansu yanda za mu gudanar da addininmu ya ci gaba, irin su Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo da shi da Abdullahi Gwandu da kuma Sultan Muhammad Bello da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da kuma almajirinsa, mu'assisin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya. Duka wa'annan malamai da na ambata, Allah ya ɗauki kayansa, suna nan a barzaku suna jira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wa'annan addu'o'i da muke yi musu, Allah ya kai musu a kabarinsu, Allah ya faɗaɗa kabarinsu, ya sa haske a kabarinsu, irin kurakuran da suka yi Allah ya yafe musu, abin da suka dace kuma Allah ya ninka musu lada ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah ya haɗa mu da su a cikin aljanna Firdausi baki ɗayanmu. Manyan malamanmu waɗanda muke tare da su, ana ta gwagwarmaya faɗi tashin karantar da addini, birni da ƙauye, dare da rana, a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna yi masa addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa himma da ƙwazo da jajircewa akan gaskiya da faɗinta. Allah ya ƙara masa lafiya da shi da mataimakansa guda biyu da majalisu guda biyu masu taimaka masa, majalisar agaji da majalisar gudanarwa. Muna addu'a ga sauran kwamitoci na wurare daban-daban na ayyuka daban-daban.
waɗanda ake ta naɗa su don ayyukan addini. Muna addu'a ga bayin Allah waɗanda suke taimakawa addini da dukiyarsu, kamar yanzu wanda ya jagorancin gina wannan masallaci, ai ba abin da za a yi masa sai dai a yi masa addu'a, Allah madaukakin sarki ya sakamka masa da alheri, da duk waɗanda suka taimaka bayansa kuma aikin ya kammala kamar yadda muke gani. To muna roƙon Allah madaukakin sarki, duk wanda ya sa hannu akan wani aiki na addini, ko da kuɗinsa, ko da ilimin da Allah ya bashi, ko da fahimta, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a cikin aljanna firdaus. Yau wannan Juma'a ita ce wato wuni na 18 ga wannan wata mai alfarma, watan tara, watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 da shekara 42 daidai. Wannan wuni na Juma'a yana daidai da ranar 30 daidai ga wannan wata, watan huɗu, watan April, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2000 da shekara 21 daidai. Idan abin da aka rubuta a kalendodi ya inganta, to yau aihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2000 kenan da shekara 21. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya yi mana muwafaka. Jama'ar musulmi, wanda duk ya ga kansa a cikin tsari na addinin musulunci, kuma har ya ga yana fahimtar sunna, kuma ya ga yana tare da ahlus sunna, kuma har yana taimakawa sunnan ta ci gaba, kuma yana haɗa kansa da mutanen kirki ahlus sunna, to babu shakka sai ya ɗaga hannu ya gode wa Allah mai girma da ɗaukaka, domin wannan ni'ima ne, ni'ima ce babba wanda Allah mai girma da ɗaukaka yakan zaɓi bayinsa ya yi musu wannan baiwan, ya sa su a cikin zurin mutanen kirki, ya zama ba abin da kunnensu yake so ya ji sai alheri, babu abin da idonsu yake so ya gani sai alheri, babu abin da zuciyarsu take tunawa sai alheri, babu harkokinsu na yau da kullum da suke yi ba sa cutan kowa, sai dai suna nema wa kansu abin da za su sarrafa rayuwarsu kawai na alheri. To wanda duk Allah ya sa shi a irin wannan layi, to babu shakka Allah yana son ka shiga aljannarsa kenan da ya tanada wa bayinsa mutanen kirki waɗanda suka yi aiki wa mai kyau tare da imani, yana so ka shiga aljanna tare da su kenan. Domin Allah ya ce, wanda duk ya aikata aiki mai kyau, man amala salihan min zakarin aw untha, wanda duk ya aikata aikin alheri, namiji ne ko na mace, wa huwa muminun, alhali yana da imani lokacin da yake ayyukan nan, to Ubangiji ya ce falanuhyiyannahu hayatan ɗayyiba, za a rayar da shi rayuwa mai kyau, wala najziyannahu bi ahsani ma kanu ya'maluna, kuma za mu sakamka masa da mafi kyawun abin da ya aikata, mace ce ko namiji, zakarin aw unsa. To haka Allah yake hore wa bayinsa mata da maza. Sai ka ga wata mace ce, amma Allah ya fahimtar da ita addini, ta haƙura da zaman gidan miji da ɗan neman abin kai a gidan miji, da haƙuri da abin da mijin yake da shi, da kuma kula da ‘ya'yan da Allah ya ba su, da haƙurin tarbiyyantar da su. Wani kuma sai Allah ya sa shi namiji ne, ya fahimci addini, bayi da abin da yake yi sai fafitikan neman abincin da zai ci na yau da kullum, da sutura da wurin zama, sannan kuma sai kula da iyalin nasa, Kuma cikin aminci da addini da kuma binciken abin da Allah mai girma da ɗaukaka, wato binciken abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya dawwana cewa a bauta masa da shi, shi kaɗai mutum yake ta ƙoƙarin yi, to sai ka ga wani kuma haka Allah ya ajiye shi. To duk wanda ya samu kansa a irin wannan, to babu shakka ya sami babban rabo a duniya, ya sami babban rabo a lahira. Allah ya sa mu dace da abin da yake so da yanda ya tsara, kuma mu aikata abin da Allah ya yarda da shi, domin ranar tashin alkiyama cikin afuwansa da rangwamensa, wato mu samu ya samu a cikin aljanna firdausi tare da bayinsa mutanen kirki. Jama'ar musulmi, Allah ya kawo mu wata irin duniya da muke cikinta, duniya mai sauri, duniyar tsaye, duniyar fisgan imani, duniyan da idan baka yi hankali ba kafin ka ankara imaninka an sace. Muna cikin wata irin duniya wanda kwamacala da rashin yin addini yayi yawa a ciki. Muna cikin duniyan masu taƙawa da tsoron Allah da kamanta addini suna shan wahala, amma ‘yan ƙarya da kuma yaudara da ainihin neman abun duniya wanda suka ɗauka sun dawo, su kuma suna cikin walwala. Muna cikin wata irin duniya mai zafi wanda babu shari'ar Allah a ciki, babu addinin Allah a ciki a wasu wuraren, sai a wurare ‘yan kaɗan wanda Allah ya zaɓe su taƙaitattu kawai. To, muna cikin duniyar da ɗaukar rayukan bayi ya zama kamar ruwan dare ko ina. Muna cikin duniyar da wato mutum ma ɗan adam ma har shi kansa ma bai tsira ba, sace shi ake yi, a mai da shi kayan sayarwa, a fance shi, a sayar da shi, ba ta hanyar yaƙi ba, ba ta hanyar jihadi ba, ba ta hanyar a'a hanyar zalunci kawai. Muna cikin duniyar da aka ɗauki addini aka yi garkuwa da shi, ana ta cutar da mutane bayin Allah a ciki, kamar yadda ‘yan Boko Haram suke yi, sun ce addini suke so, za su kafa shari'a, za su kafa daula ta musulunci, amma za ka ga ana kashe mutane, ana ƙona gidaje da sauransu. Muna cikin wannan duniya, a sai kenan mu ma ya kamata mu samu mafita. Ya kamata musulmi ya nema wa kansa mafita, domin Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya aiko mana annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya aiko mana annabi ne tare da littafi, ba haka kawai ba. Littafin nan da Allah ya aiko tare da manzonsa Annabi Muhammad, annabin ƙarshe, tibyanan likulli shay'in ne. Ƙur'ani nan babu abin da babu a ciki. Duk abin da kake nema na rayuwar duniya, Alƙur'ani ya ƙunshe shi. Duk abin da kake nema na rayuwar lahira, Alƙur'ani ya ƙunshe shi. Duk abin da kake nema na mu'amala, akwai shi a cikin Alƙur'ani. Duk abin da kake nema na tauhidi da sauran cika-cikansa da ibada, duka yana cikin wannan Alƙur'ani. To, dama idan duniyar ta yi zafi irin haka, an rasa inda za a je a sarara, to sai a koma ga Alƙur'ani ɗin. Shi ne wajen sararawan mumini, shi ne mumini zai karanta ya ji daɗi. To abin da yake da damuwar ita ce, wanda aka aiko Alƙur'ani zuwa gare shi baya iya karanta Alƙur'ani ya gane saƙon. Musulmi shi aka aiko annabi zuwa gare shi a ko'ina yake, ya yi zamani da annabi ne ko bai yi zamani da annabi ba. Tunda annabin da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin ƙarshe ne, shi ne daga shi babu wani annabi. To duk wanda ya rayu a bayan Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa sallama, ai wato shi ana kiransa al'umma, al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saboda haka dole ne mu yi imani da abin da annabin ya zo da shi. To annabi ya zo mana da Alƙur'ani, ya bar duniya, ya yi da manzanci, an tabbatar da duk abin da zai sa mutum ya shiga aljanna, annabi bai bar shi ba face ya bayyana mana shi. Duk abin da zai nesantar da mutum daga shiga wuta, annabi bai bar duniya ba sanda ya bayyana mana shi. Duk abin da zai sa mutum ya shiga wuta tun daga nan duniya, kowane irin aiki ne, ko kuma kowane irin ƙuduri ne, kowace irin niyya ce in za ta sa ka a cikin wuta, annabi bai bar duniya ba sanda ya gaya mana cewa ga abin da zai kai ku aljanna, kaza da kaza da kaza ku bi, ga abin da zai kawo muku zaman lafiya, kaza da kaza da kaza ku yi, ga abin da zai kawo muku haɓakan tattalin arziki, shi kuma kaza da kaza da kaza ku yi. Kar ku ci haram, kar ku ci riba, kar ku yi ƙarya akan abin da kuke sayarwa. In kun yi haka, ku fidda zakka, ku yi kyauta, ku taimaka wa ‘yan uwa da dangi. Idan kun yi haka, Allah zai azurta ku, tattalin arzikinku zai haɓaka. Haka sha'anin auratayya, shi ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana kuma a cikin Alƙur'ani. To abinda muke ganin abun tausayi ga waɗansu al'ummanmu, sai ka ga mutum an haife shi, uwarsa da ubansa da kakansa da baban kakan nasa da kakansa na ɓangare biyun duka musulmai ne. Hasali ma shi ba zai iya ƙirga wani kakansa ne ya fara musulunta ba. Tun da ya tashi zai iya ƙirga kakanni 10 ta wajen uwa, kakanni 10 ta wajen uba, duk musulmi ne. Ba a an manta da masu waye suka fara ganin musulunci a cikin danginsa har suka musulunta, zuriyarsa ta zama cikin zuriyar musulmai. Amma tun da aka haife shi haka ya tashi, ya shekara 1, 2, 3 har ya balaga, ya kai shekara 18, ya kai 20, ya kai shekara 30, ya aure ya fara haifuwan ƴaƴa, ya yi shekara 40, ƙarfinsa ya kai gaya, ya kai shekara 45, ƙarfinsa ya kai gaya. Idan ya gudu zai kama abu zai kama, yana da ƙarfin kamawa. Idan aka fafare shi, in gudun tsira ne zai iya tserewa, yana gayan ƙarfinsa. Amma ka buɗe masa Alƙur'ani, ba zai iya karanta ko da sura ɗaya ba. Sai irin abin da ya gada na kaman Fatiha da wasu surori haka, wanda ko baka yi karatu ba ma, tunda kana cikin al'ummar musulmi, kuma kana cikin gaban uwa gaban uba, kuma tun kana yaro an tura ka a makaranta ta allo ko ta islamiyya, watakila ka tsinci wani abu a wurin. Amma yanzu, wato yanzu dai ka buɗe Alƙur'ani ka karanta, to wannan wai ba za ka iya ba. Har ma wannan daɗi ya kama mutum sai ya riƙa furuci yana cewa, to ai ni ban gane waye ma a cikin malaman yake da gaskiya ba. Wannan ya karanta aya ya ce ɗariƙa da kyau, wannan ya karanta aya ya ce ɗariƙa ba kyau, wannan ya karanta aya ya ce na yi kaza, wannan ma ya karanta aya ya ce na ƙara kaza, da sauran irin wa'annan abubuwa. To ni kawai zan zauna duk inda na samu masallaci sai in yi sallah abina, duk inda na samu mutane sai in bi su. Ban san aƙidarsu ba, watakila aƙidarsu ta kawarijawa ce, a'a, watakila aƙidarsu ta mutazilawa ce, watakila ma shi'a ne su masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa'yansu ma watakila rawafidawa ne waɗanda suke da wata irin aƙida.
Duka dai kai baka sani ba, idan mutum ya ce Allahu Akbar, to shikenan sai kai ma ka zo ka ce Allahu Akbar a bayansa. Ba sanin addini, kuma in ba yi sa'a ba, ba adila. Wadata ba ta same shi ba, ya rayu a duniya bai auri matar da yake so ba, ya rayu a duniya bai ci abincin da yake so ba, ya rayu a duniya bai gina gidan da yake so ya zauna ba, ya rayu a duniya bai hau abin hawan da yake so ba. Kowanne abu a cikin abin da na irga maneji yake yi. Mata sai wacce kowa baya so, watakila ya samu ya aure ta da kyar, amma ba ita ce yake so a ransa ba. Wurin zama watakila in ma ya yi nasa ɗin ba yanda yake so ya yi ba. Abin hawa ko yana da shi ko ba yi da shi, ba irin wanda yake so ba. Sutura ma ba irin wanda yake so yake sawa ba. Amma in aka koma gefen lahira kuma babu abin da ya sani na addini. To saboda haka wannan sai ka ga kaman ya rayu a cikin wata ƴar ƙaramar wutar jahannama ne haka, domin baya jin daɗin duniya, baya bautawa Allah hankalinsa ya kwanta, ba zai iya kawo Alƙur'ani a gabansa ya karanta ya ji maganar Allah hankalinsa ya kwanta ba, ba zai iya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana da annabi ta hanyar riwayoyi, annabi ya ce masa yi kaza ko ka bar kaza, shi bai sani ba, ba zai iya wannan ba. In wani abu ya dame shi ba zai iya komawa ga Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama domin ya futar da ransa ya kwantar da hankalinsa ba. To saboda haka bai san komai ba a game da rayuwar duniya. Kuma duk mutumin da ya zo ya yaudare shi ta hanyar addini zai bi shi. To irin su sai ga ya koma, a'a yana shi'a yau, a'a gobe ma wani abu da yake yi daban, a'a jibi ma wani abu daban yake yi, gata ma ya koma ɗariƙa iri kaza, gobe ya ƙaura daga ita ya koma izala, izalan ma ya ƙaura daga wannan ya koma wancan, daga nan ma ya bar izala ya koma shi ba salafe ne, ba ruwansa da kaza, ba shi da aƙida ko da guda ɗaya. Abinda yake ƙudurta Allah shi ya halicce shi, shine wato ya kawo shi sararin duniya, bai da ƙuduri da shi Allah shi kaɗai yake bautawa, kuma wannan bautan ita kaɗai Allah kaɗai yake yi wa, ba zai haɗa shi da kowa ba, bai da wannan. Duk inda ya faɗi sai ya faɗi a wurin da wato ya ga kaman ransa ko kuma tunaninsa ko zuciyarsa kawai tariya masa yayi wannan. Idan kaman matashi ne sai ya je inda ake burgewa, inda za a faɗa masa abun da shi bai san shi ba, sannan ba zai iya gane abun ya yi kwaikwayo ba. To shi kenan sai a ce kai matashi ne, ko alari baka iya ba, ko ishmawi baka iya ba, ko Izziya baka taɓa karantawa ba, balle ka karanta risala. To sai a ce maka ka duba hadisi na dubu kaza da ɗari kaza da kaza a cikin Buhari. Ba za ka iya karanta wannan hadisin ka gane me kake yi ba. Illa iyaka in an gaya maka wannan magana a cikin masallaci, kana fita ƙofar masallaci, ka manta ma lambar nawa ne. Ka manta lambar ma nawa ne. To sai mutum ya faɗi magana ya ce, Muslim ya ruwaito a hadisi na 27,300 da kaza kaza. Ya faɗa maka figas. Kai baka karanta ma Buhari namba ta ɗaya da ta biyu ba, balle ka je a wajen hadisai dubbai ɗin. To, sannan kuma a wajen fiƙihun ma baka karanta ko da risala ba ka ji, to yaya ne ake alwala ne? Shin yaya ake tsarki ne? Yaya ake wankan janaba ne? Shin yanzu idan janaba ya sami mutum bayi da ruwa da zai wanka, ga rana za ta fito, me ya kamata ya yi ne? Idan kuma janaba ta same shi ya kwanta da daddare, abin nan ya kwanta da rana, goshin azahar, bacci ya ɗauke shi, ya yi mafarki a cikin baccin, kuma yana azumi, kuma ya tashi rana za ta faɗi bai fi minti 5 ba, irin ƙarfe 6:20, gashi bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, to yaya zai yi ne?
Wallahi duk lambobin hadisan da ya nema ba zai sami wannan hukuncin ba, sai ya dawo wajen littattafai na ƙasa-ƙasa, na Izziya, na Risala, na Askari, na Shimawi, na nan ne tukuna zai gane cewa ga abin da ya kamata ya yi. In kuma bai yi ba, to fa lambobin hadisan nan da ake gaya masa na burgewa ba za su kuɓutar da shi ba. Domin da za ka zo ka ce mini yau hadisi na 3,100 kaza ya yi kaza da kaza, idan ban fahimci kaza da kazan da annabin ya faɗa ba, wannan lamban ba da amfani a wajena. Amma aka ga lambobi ma da wato ƙirƙiran su aka yi. Hadisi ai abin da ake kira hadisi ai isnadi ne da matani, su biyun nan kawai su ne hadisi. Sai kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aikaci abin da ya aikata. Sai kuma sunna ta manzo Allah wanda sahabi ya aikata a gabansa ya tabbatar. Ko a samu sunnan nan kauliya ce manzo Allah ya faɗa, ko a sami wannan sunna fi'iliya ce annabi ya aikata, ko a sami wannan sunna takririya ce annabi ya an yi a gabansa ya tabbatar. Babu sunnan da ta wuce wa'annan abubuwa guda. To su kansu ba ka san su ba, amma ka riƙe lamba na hadisi, lamba 1, 2, 3, 4, 5 ba addini ba ne shi wannan. Matanin isnadin hadisi, suwaye suka ruwaito hadisin kuma a ina? Sannan matanin hadisin annabin da ya zo faɗa me ya faɗa ne? Sannan abin da ya faɗan nan wa'anne irin hukunce-hukunce ne wannan hadisin ya kunsa? To sannan ne za ka zama ka fahimci wannan saƙo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma za ka iya aiki da shi. Amma don kawai na zo na ce maka a masallacin nan hadisi na 3,100 kaza annabi ya ce kaza in wuce, hadisi na dubu kaza annabi ya ce kaza in wuce, hadisi na 350 annabi ya ce kaza in wuce, wallahi kana fita masallacin nan ka manta lambobin. To ina mafita? Mafita shine wallahi ka ɗauki littafi ka je gaban malami ka koya. Ya koya maka yadda za ka yi alwala, ya koya maka yadda za ka yi tsarki, ya koya maka yadda za ka yi wankan janaba, domin duk abin a rubuce ki. Ya koya maka yadda za ka karanta hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin, ka fahimce su, ka fahimci maganar annabi ta sha bambam da maganar mutane haka. Ka fahimci maganar littafi ya sha maganar bamban da magana na kasuwa. Larabcin kasuwa wato ba larabci na cikin littattafai ba ne. To saboda haka ko da a Hausa ma ai Hausan kasuwa na gansa zan kalle shi ba shine wato ainihin Hausa rubutacciya ba. Sai ka ji yaro ya ce ai na gansa, ko kuma ya ce na kalle ka jiya, ko kuma wai ban waye ka ba, wai duk wannan Hausa ce. To kaga irin wannan ma an jirkita Hausan, kai baka iya Hausan ba, sannan wanda suka jirkita Hausan kuma baka iya yaren su ba, su kuma sun iya yaren su, kai kuma baka iya yaren su ba, kuma sun ɓata maka yare. To shi ma a littafin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan baka iya harufan hadisi ba, baka iya harcin Alqur'ani ba, ba za ka iya karanta Alqur'ani ka gane shi ba. Shi kuma koyo ne ake yi, sana'a ce. Koyon Alqur'ani sana'a ce, koyon hadisi ma sana'a ce, sai ka koya ka iya. Don babanka Bahaushe ne, ba za ka iya Hausa ba sai ka koye ta. Don babanka kafinta ne, ba za ka iya yanka katako ba sai ka iya. Don sai ka zo wajen kafinta ya koya maka. Don babanka direba ne, ba za ka iya tuka mota ba sai an koya maka. Don babanka malami ne, ba za ka iya karatu ba sai ka je makaranta. To don babanka balarabe ne, wallahi in ka karanta larabcin Alkur'ani da larabcin hadisi ba za ka iya fassara su yadda ya kamata ba. Sai ka koyi larabcin Alkur'ani, sai ka koyi larabcin hadisi, kai balarabe ma. Shine larabawan suke yin tafsiri daga cikin yare harce na Alkur'ani, su fassara shi a harcen da za ka iya fahimtar Alkur'ani kuma da larabci. Ku duba irin su Imamu Sayudi yadda suka yi luga ɗin suka yi ta fassara ta, irin su Imamu Qurtubi suka yi ta fassara fikihu suna fassara. Ka duba Ibnu Kasir yadda ya tafsiri ya kawo hadisai yana magana akan yadda suka fassara ayoyin Alkur'ani. Idan kana zuwa Makka zaka gane wannan magana da nake faɗa.
Domin ka je ka samu balarabin Makka ɗan kasuwa wanda ba ahali ne na karatu ba, in kana masa larabci na karatu ba zai gane ba. Gashi an haife shi a Makka, wani an haife shi a Madina, wani iyayensa ma nan, amma in kana masa magana da Alƙur'ani ba zai gane ba. Kana masa magana irin na hadisi ba zai gane ba. Sai ka yi masa magana ta galgaliya. Wani ma zai ce, yaya kake min magana da Alƙur'ani? Kana magana da Alƙur'ani. Sai ka ce, a ai ba Alƙur'ani ba ne, Arabiya fusha ce. Wato kawai girama ne na Larabci kawai na buga maka, ba wai na buga maka Alƙur'ani ba. Don Alƙur'ani ma ya fi ƙarfin girama ta Larabci ɗin. Ko da malaman nahawu ma a jikin Alƙur'ani suke ɗaso fa'ilinsu da maf'ulinsu da na'ibul fa'ilinsu da waye, duk a cikin Alƙur'ani suke gano shi. To, haka kuma malaman tajwidin ma da duk abin da ake yi na tajwidi, na idgami, na izhari, na ikfa'i, na iqlabi, daga ainihin wato a harshen Larabci suke ganowa da harshen Alƙur'ani da harshen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda dai muke so gaba ɗaya ƴan uwa musulmi, to mu koma mana, tunda dai ba a ƙwace mana Alƙur'anin ba, to mu karanta Alƙur'ani mu gane shi mana. Tunda dai ba a ƙwace mana hadisan ba, mu karanta mana hadisan manzon Allah mu gane me annabi ya zo mana da shi sako. Ku duba yanda gidajen rediyo, idan ba ka sa sauti na kaɗe-kaɗe ba a gidan rediyonka, matasa da sauran mutane ma ba. Liman ya zo. Idan ba ka sa sauti a gidan rediyonka ba, da kaɗe-kaɗe na batsa da na shirme, ba za ma a buɗe gidan rediyon ba. Yanzu gidajen rediyo duka waƙoƙin soyayya, waƙoƙin sharri, waƙoƙin abubuwa, ba waƙar da za ka ji ta ka ɗauki wani fasaha ka yi amfani da shi a rayuwanka. Banda kuma ka je kuma fina-finan Hausa ka gani, abin mamaki, abin baƙin ciki. Sai a shirya wani ɗaki mai gadaje mai kai, kana tsammani da gaske ne, a ce ga amarya, kai kana so ka yi irin wannan. Mata in sun gani su ce irin wannan gidajen suke, gidajen sinima ne. Wataƙila mai wannan kwaikwayon ma ɗakinsa bukka ne, amma ya samu hayan gida, ya gyara labuloli, ya gyara fotuna, ya gyara gado, wai a ce wai ga mata da miji wai gidan da suke zaune. Ƙarya ne. To kai kuma mace sai ta ɗauka wai ita ma irin wannan gadon da gidajen take so. Kai ma sai ka ce za ka samu kuɗi ta duk inda aka samu don ka gina irin wannan gidan. Irin wannan gidan fa ba za ka same shi ba sai a birni ko a Kano ko a kamar nan Jimeta ko a nan ne ake samun irin wannan gidajen. Kai kuma garin ku ba nan ba ne. To ya za ka yi kuma ga ka kai matashi. To saboda haka ruɗu ne ya cika duniya yanzu. Ba wanda yake samun abu ɗaya ya ce ya gode wa Allah. In kana da ɗan keke, ka ga mai mashin ka ce ko ɗan mashin ɗin nan na samu. In ka ga mai mashin ka ce to mashin ɗin nan inda jincen ne na samu, ko a'a waye mai irin na zamani, inda in ka same shi sai ka ce ‘yar mota ‘yar ƙarama, irin ‘yan ƙananan Toyota nan dai inda zan sa. In ka samu sai ka ce kai Lexus, kana son wata babban mota don ɗayan ta zama ta yawo a gari, ɗaya ta zama ta tafiya. In ka samu ka ce to da na samu motar zuwa gona ma, ai da za kai mata na ma sama musu ‘yar ƙarama dai wanda za ta kai su anguwa da kaza. Haka buri yake kawai baya ƙare. Saboda haka jama'a, mu koma ga Allah, mu koma ga addini, mu koma ga Alƙur'ani, mu karanta Alƙur'ani, mu samu abin da za mu je lahira a tambaye mu man rabbuka, mu ce Allah. To gashi imam ya iso tuntuni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.